الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Allah ya gafarta masa, ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada. Kuma muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa don wa'azi da karantarwa da nisanta al'umma daga bid'o'i da miyagun ayyuka zuwa ga rungumar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kwaɗaitar da mu da yin karatu, wanda shine hanya guda ɗaya ta samun tsira duniya da lahira. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillah, muna addu'a ga jagoran wannan alkhairi, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah taimake shi ya masa kariya, a dukan mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi, jagorori daban-daban, kwamitoci, sakatarori, kowa da kowa. Allah ya sanya mu a aljanna, Allah ya raba mu da wuta, Allah ya yi mana dace. Yau muna 1 ga watan Zulhijja, 1441 bayan hijira, daidai da 22 ga watan 7, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan littafi na Muwatta a babin jihadi, at-targhibu fil jihad, kwaɗaitar da mutane akan yin jihadi. Jihadi ya kasu kashi-kashi. Muka ce jihadin da Allah ya ba mu damar yi shine wanda muka yi bayani cewa karantarwa jihadi ce, koya jihadi ce, aiki da ilimin jihadi ne. Mun faɗi wannan ko mun karanta? Na? Ta wannan jihadi zan iya da yardar Allah, kuma za ku iya da yardar Allah. Kaga jihadi mataki bayan mataki. Jihadin baki ga wanda Allah ya ba shi damar faɗa kuma yana da abin faɗa, mai abin faɗa baya faɗa. Idan muka samu abin faɗa, to mun yi jihadi.
Wanda ya ji abin da aka faɗa ya yadda ya yi aiki, ya yi mai jihadi. Allah taimake mu. Mun karanta dawaki guda uku. Doki na farko, mai shi na samun lada, ko? Shi ne dokin da aka ɗaure fi sabilillah, ana jiran dako ko ta kwana. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kaga wannan da yayi wannan ɗaura dawaki don jiran ko ta kwana, to iya jihadi, yana samun lada. Duk inda dokin ya je yana da lada. Mun karanta wannan, ko? Da gun cin abincinsa, da gun zarararsa, da gun shan ruwansa, da kashinsa. Haka ne? To muka ce idan muka dawo zamani, Allah shine zamani. Ƙarfin yanzu ba ribatul kaili ne akan gaba ba. To wanda zai tanadi mota mai kyau don zuwa wa'azi, aikinta kenan. A je wa'azi, a yi wa'azi fi sabilillahi. Ba za mu haɗa shi da irin wannan ba? In dai jihadi koyarwa da koya da aiki jihadi ne, to wanda ya tanadi mota ta wa'azi ya yi jihadi ko bai yi ba? To za mu iya wannan ma ko ba za mu iya ba? Kaga? Eh, za mu iya. Wasu taro sisi ake a tara a sai mota a ce don wa'azi. Wasu kuma bayin Allah ne, Allah zai ba su tunani su sai mota su bayar don wa'azi, sun yi jihadi. Ɗaya dokin shi kuma sutura ne ga mai shi, wanda ya ɗaura doki taghanniyan wa ta'affufan wa lam yasahaqqa Allah fi riqabiha wala fi zuhuriha. Ya tanadi doki don ya kame shi daga tambayar roƙon wani, rage mun hanya, kuma ta'affufan ya kame daga ɗawainiyarsa zai yi akan dokinsa ta yau da kullum, kuma bai manta haƙƙin Allah da yake kansa ba akan dokin. Mun yi maganar haƙƙin Allah, jumhurin malamai suka ce abinda Allah ya faɗa duka, karka cuci dabba, ka ba ta abinci isasshe, karka ɗora mata kayan da ba za ta iya ba, haƙƙin Allah ne. Wasu malamai suka ce haƙƙin Allah akan doki, zakkar doki. Muka bi su, muka bi su, muka bi su, har muka dawo daga fatawarsu, ko ba haka aka yi ba? Muka ce mu doki ba shi da zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa dabbobin da za a baiwa, za a fidda zakka daga cikinsu. Ya gama kowace dabba ya faɗi farkon nisabinta, bai faɗi doki ba. Muka ce hujja mai ƙarfin gaske da sauran hujjoji. Sannan ɗaya dokin kuma wizrun ala sahibihi, mai shi na ɗaukar zunubi. Wanne doki ne? Dokin da aka ɗaure shi don alfahari, kai, wani akwai kaza, ya ɗaura dawaki. Fakhran, alfahari, wa riya'an, da kuma yin aiki don a gani, kai, wani ya iya riƙe doki.
Muka ce wa niwa'an li ahlil islam, da kuma don hamayya da musulmai, don waɗannan abubuwa ya riƙe dokin, to shi kuma wannan doki zunubi ne a kansa. Jama'a, mun karanta wannan fa. Muka ce to jaki fa? Aka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ji komai akan jaki ba, sai dai aya guda ɗaya: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To ba akan jaki kawai ba, aya ce gama gari. Saboda haka babu magana akan jaki a nan, sai dai an yi magana da jaki ya shiga ciki, kamar da dokin ma ya sake shiga, sauran abubuwa duk sun shiga. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, komai da kowa ya shiga. Jama'a, mun gane? وحدثني عن عبد الله بن عبد الرحمن ابن معمر الأنصاري عن عطاء بن يسار أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير الناس منزلا؟ النبي صلى الله عليه وسلم ya ce, bana ba ku labari na wanda ya fi kowa alherin masauki a ranar kiyama ba? Suka ce eh, a ba mu. Sai ya ce rajulun, shine mutumin da akhidhun bi inani farasihi yujahidu fi sabilillah, mutumin da ya riki linzamin dokinsa, ya riki linzamin doki yana jihadi akan dokin don ɗaukaka kalmar Allah. Ala ukhbirukum bi khairin nasi manzilan ba'dahu? Sai ya ce bana ba ku labari da wanda ya fi kowa alherin masauki ba bayan wannan? Daga shi sai wa? Sai ya ce rajulun mu'tazilun fi ghunaymatihi yuqimu as-salata wa yu'ti az-zakah wa ya'budu Allah la yushrik bihi shay'a. Mutum na biyu shine mutumin da mu'tazilun fi ghunaymatihi, ya fita daga cikin mutane ya je ya zauna fi ghunaymatihi. Ghunaima a lugha tasghiri ne na ghanima. Ghanima, ghunaima, tasghiri na ghanima. A ilimin fiqihu kuma, wanda shine mai wannan ma'anar a nan, ghunaima bukkar da za a zauna ana ta ambaton Allah, bukka da za a zauna ana ta ambaton Allah ita ce gunaima a wannan wurin. Ya zauna a bukka yana ta ya kaɗaita, yana tsaye da sallah, yana ba da zakka, yana bauta wa Allah, baya shirka da shi, baya haɗa Allah da komai, baya haɗa Allah da kowa. To a nan mutumin da ya kaɗaita shi kadai, ba shi da kowa, ba shi da komai, shin shari'ar musulunci tana son haka? In dai ka ce ya kaɗaita, la'alla ba zai haɗu da wani ba bare su yi tsegumi, ko ba zai haɗu da wani ba bare su yi gulma, ba zai haɗu da wani ba bare su ci naman wani. In shi kaɗai ne, irin kallace-kallace na haram me zai kalla? To amma a gefe ɗaya kuma sai ka ce kuma ba zai yi sallar jam'i ba.
Ba zai yi sallar janaza ba, ba zai je ya gaida marar lafiya ba. To wancan yabo da aka yi wa mai irin wancan hali ya kaɗaita ɗin, ba yabo aka yi ba? Khairun nasi manzilan. A lokacin da zamani ya gama lalacewa, ya zamanto duk inda ka je sai sabo. To irin wannan lokacin ka kaɗaita kanka a cikin wani ɗan ɗaki, kai ta bauta wa Allah, kana tsaye da sallah, kana ba da zakka, ba ka shirka da Allah, ya fi maka alheri. Amma a irin zamani wataran fari, wataran baki, wataran fari, wataran baki, to ka yi cuɗanya da mutane su maka wauta, ka yi haƙuri, an rubuta maka lada. Ka je janaza, ka je jam'i, ka samu lada. Ka je gaida marar lafiya, ka samu lada. To ka yi irin wannan a irin wannan zamani, wataran baki, wataran fari, shi ya fi. Babu tanaƙudi a ciki, kar ka ce ana farfada a warware. Jumhurin malamai suka ce mahallul uzla, inda ake ƙauracewa a kaɗaita, inda wuqu'il fitna, lokacin da fitina ta auku, duk inda ka taka zunubi, to ka samu ɗan ɗaki ka zauna. Li hadisi Tirmidhi marfu'an, saboda hadisin da Imamu Tirmidhi ya ruwaito marfu'i, ya dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: al-mu'minu alladhi yukhalidu an-nasa, mu'minin da yake cuɗanya da mutane, wa yasbiru ala adahum, yake haƙuri da cutarwarsa da suke yi, yayi cuɗanya da su, su cutar da shi, yayi haƙuri. Kuna ji? Kar ya rama, yayi haƙuri. Ala azahum, akan cutarwarsu, a'azamu ajran, shi yafi girman lada, min almu'min alladhi la yukhalidu an-nas, fiye da mu'minin da baya cuɗanya da mutane a irin wannan zamani, wata ran fari, wata ran baki. Wala yasbiru ala azahum, wanda baya haƙuri da cutarwarsu, shi yasa ya koma gefe ya zauna shi kadai. Wanda ya fito cikin mutane yayi cuɗanya da su, yayi sallar jam'i, yayi sallar janaza, ya je gaida marar lafiya, ya je ya yi mu'amala, ya saya a sayar masa, ya yi kaza, ya yi cuɗanya da mutane, a zage shi ya yi haƙuri, a cutar da shi ya yi haƙuri, to ya fi fiye da wanda yake ɓanta ɗin can. Jama'a mun gane? Wali Tirmidhi wa hassanahu wal Hakim wa sahahahu an Abi Huraira. Daga Imamu Tirmidhi ya inganta hadisin ko ya kyautata shi, Hakim kuma ya inganta shi, daga Abi Huraira ya ce anna rajulan marra bi shi'bin fihi ainun azabun ko azabatun. Wani mutum ne ya wuce kogon dutse, shi'b, nan dutse, nan dutse, tsakiya, ya ga marmaro, azabatun, idan ruwa, ruwan daɗi. A ajabahu, wannan shirbin ya ba shi sha'awa. Faƙala, sai ya ce, lau i'tazaltu, ina ma da zan zo in kaɗaita a nan ni kaɗai, tun daga ruwa in sha, in yi wanka, ko in yi alwala, in yi kaza. Sai yin sha'awar wannan, sun masta azanan nabiya sallallahu alaihi wasallama, sai nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, na ga wani wuri, kai, kamar in je in zauna ni kadai in ta ibada. Fa qala la taf'al, ya ce kar ka aikata. Fa inna maqama ahadikum fi sabilillah afdal, Domin tsayuwar ɗayan ku fi sabilillah, ya yi mu'amala, a yi jan da shi, ya yi can, a yi can, a yi can, a yi gwagwarmaya, afdala min salatin fi baitihi 70 aman. Ya fi ya yi sallah a gidansa shekara 70. Saboda haka kar ka je ka yadda ka kaɗe ta ɗincan. Jama'a mun gane? To ƙarin bayani ne akan wancan hadisi. Wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id qala akhbarani Ubada ibn al-Walid ibn Ubada ibn as-Samit an abihi an jaddihi qala بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة واليسر والعسر والمنشط والمكره، وأن لا ننازع الأمر أهله، وأن نقول أو نقوم بالحق حيثما كنا لا نخاف في الله لومة لائم. Ubadatu bin Samit daga babansa daga kakansa ya ce, mun yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a. In ya faɗa za mu ji, kuma in mun ji za mu bi. Fil yusri wal usri, a lokacin sauƙi da lokacin tsanani. Lokacin sauƙi da lokacin tsanani. Saboda haka ana son mumini kullum ya zama allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas. Kuma haka ba? Inna Allaha yuhibbul, wallahu yuhibbul muhsinin. Saboda haka ana so lokacin wahala, wayyo Allah corona, wayyo Allah Ebola, wayyo Allah Lassa, wayyo Allah me Boko Haram, wayyo Allah 'yan ta'adda, wayyo Allah 'yan satar mutane, wayyo Allah 'yan fyaɗe, wayyo Allah. Kai ta faɗa sai ka gaji. Ba a samu sosai. Ma'aikaci ko ba a yi masa promotion ba, ko an yi masa promotion ba gyara scale ɗinsa ba har yanzu. Ɗan kasuwa baya ciniki, in ya ciniki ba riba, in an ci ribar ma ba za a gode wa Allah ba. Shi ma ma'aikaci in an yi bon, an yi arrears, shiru. To ana so shi mumini da akwansa da babunsa duk Allah yake yi. Saboda haka masu cewa ana wahala a tsaya tukunna, wa ya ce maka sauƙi za ta yi wahalar? Ai hakan za a yi ta turawa. Fasbiru fa innahu la ya'ti min az-zamani illa wallazi ba'du asharru minhu. Ku yi haƙuri, an wani zamani da zai zo face na bayansa ya fi sharri. Mai zuwa nan gaba shine na baya, na gaba shine wanda ya zo. Haka za a yi ta murginawa, a yi ta murginawa. To in ka ce bari a jira sai an samu wadata, to ba ranar yi. Allah taimaki shugaban malamai. In ana wani bala'i ya ce yanzu a buɗe aiki. Yanzu haka wani aikin da ake yi yana kiran shugabanni bi da bi na jihohi. Masu duba Facebook sun gani, wasu na gani. Me ake zuwa a yi? A je a shajja'a su, a ƙarfafa gwiwa, kar wani ya je ya kwanta. Mu ma an kira mu, insha Allah za mu je.
Muka dawo mu ma mu kira na ƙananan hukumomi, mu ce a tashi. Ina wanda ya yi barci, ina wanda yake gyangyaɗi, duk a farka, gari ya waye, aiki. Allah taimake mu. Wal manshadi wal makrahi, a cikin jin daɗi, nishaɗi kenan, da kuma inda kake ƙi, kamar in ana wahala, wace ya ce zo mu tafi wa'azi, kuma ɗan kuɗinka na aljihunka shi kenan. Sai haba da Allah ka barwa mata kawai su yi ce ba ne ka zo mu tafi. Ce to, ai sai tsananin imani, ko ba haka ba ne jama'a? Amma kuwa mun samu da an sai da an jinginar da keke an je wa'azi. Wallahi, wallahi. To yanzu in ka duba irin wannan layin imanin da ƙarfinsa da na yanzu, za ka ce ɗaya ne? Wa Allah nunazi'a al'amra ahlahu, kuma mun yi mubaya'a, wato abin da muka yi mubaya'a a kai ne wannan duka, karmi jayayya ga mutane akan al'amarin shugabancinsu. Ba ma jayayya, Allah ne ya ba su. Kun taɓa ji ɗan izala na ƙwarai yana baƙin ciki wane ya zama shugaba? Ya ce Allah ne ya ba shi, Allah baya kuskure. Wallahi, Allah baya kuskure. Lokacin da malam ya zai wa Sarkin Gombe, mai martaba Sarkin Gombe murna, ya ce ka taka da ƙarfi, Allah ne ya baka, Allah baya kuskure. Na ji wasu na cewa wai kai ƙarami ne, wai shekarunka ba yawa. To ina tabbatar maka Allah baya kuskure, shi ya baka. Akwai wanda muka je tare da su aka faɗi wannan magana a gabansu, ko babu? Sai Allah ne ya baka shekarun kaɗan kaɗan. Wanda suka nema wasu sun yi jika da shi, sun yi kaka zan ce. In aka yi lissafin shekaru za su iya zama kakanninsa, amma Allah bai ba su ba, Allah ya ba shi. To Allah baya kuskure. Ba ma jayayya akan al'amarin al'umma da Allah ya ba su. Wa an naqula aw naquma bil haqqi haythu ma kunna, ko dai mu faɗa ko mu miƙe da kalmar gaskiya. Shakar rawi naquma ya ce ko naqula? Ai ba biyu ba ne, biyu ne. Ai shine nace shakar rawi, wai shin da ya ce wa an naqula aw naquma, ko ba haka ba ne anaku rawin ne yayi kokonto, shin me ya ce naquma ko naqula? Duk ɗaya ne. Naquma ne mu miƙe da faɗar gaskiya, idan naqula ne mu miƙe da faɗar gaskiya. Haithu ma kunna, duk inda muka kasance. La nakhafu fillahi lawmata la'im, ba ma tsoron zargin mai zargi akan al'amarin Allah. An gane ko? Wannan shine mubaya'a da sharuɗanta. In aka cire ɗaya daga ciki to mubaya'a ba ta yi ba, sai an yadda da su duka. Wa dathani an malikin an Zaid ibn Aslam qala kataba Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ila Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Lokacin Abu Ubaida aminul umma, ko kowace al'umma tana da amini, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Shi Abu Ubaida yana Sham.
Umar ibn Khattab ya tura shi gwamna a Sham. An gane ko? Sai ya rubuta wa khalifa takarda, shi gwamnan, wato ya rubuta shugaban ƙasa takarda, ya zukuru lahu jumu'an min ar-rum wa ma yatakhawwafu minhum. Ya rubuta wa khalifa takarda ya ce, yanka ya daɗe shugaba, bayan gaisuwa da fatan alheri, Rumawa fa sun zo sun yi cincirindo, kuma muna tsoron al'amarinsu. Ya faɗa wa khalifa wannan. Fakataba ilaihi Umar ibn al-Khattabi, sai Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya bashi amsa, ya ce amma ba'd, bayan haka, fa innahu mahama yanzilu bi 'abdin mu'minin min manzilin shiddatun. Yace duk yadda tsanani ya sauka gabawa mumini, yaj'alu Allahu ba'dahu faraja, to Allah zai sanya masa kwaranyewa da wannan damuwa bayan wannan damuwa. Wa innahu, yadda al'amari yake kuma, lan yaghliba usrun yusraini, tsanani ɗaya baya rinjaye sauƙi biyu. Wa anna Allah ta'ala yaqulu fi kitabihi, kuma Allah Maɗaukaki yana faɗa a cikin littafin sai yana ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah yana cewa ya ayyuhalladhina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku haƙurtar da junanku. Musabara, wannan ya ce wa na ka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, kai ma, shine musabara, mufa'ala. Wa rabitu, ku yi jiran dako, min ribatil khairi ɗin can, wa taqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ku samu babban rabo in kuka kiyaye waɗannan dokoki. An gane ko? Wata rana an ruwato hadisi daga Hakim fil Mustadrak an al-Hasan, kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawman masruran farihan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito da farin ciki da jin daɗi, yadhaku, yana dariya, wa yaqulu, yana cewa lan yaghliba usrun yusraini, tsanani ɗaya baya rinjayar sauƙi biyu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. Ya sake maimaitawa, tare da tsanani akwai sauƙi. Ina fata an gane. Ta yaya muka gane cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra? Ya muka gane cewa usru ɗaya ne, yusru kuma biyu ne? Ko ba haka yake nufi ba wurin? Usru nawa ne? Biyu. Usru nawa? Ɗaya. Yusru fa? Biyu. A ina muka gano wannan? Ga wurin. Al'usru ma'arifa. Kuna ji? In aka yi ma'arifar jinsi, to abu ɗaya ne, ko sau nawa aka faɗa. Amma yusra na kira, an faɗe ta sau biyu. To sauƙin nan biyu ne, tsananin kwaɗaya ne, ko sau nawa ka faɗe shi, tunda ka yi masa ma'arifa. Allah sa kun gane. Annahayu an yusafara bil qur'ani ila ardil adu, babin hani da a yi tafiya da ƙur'ani zuwa ƙasar maƙiya. Ka kai ƙur'ani ƙasar maƙiya, shin ya halatta? حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusafara bil Qur'an ila ardil adu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a yi tafiya da ƙur'ani zuwa ƙasar maƙiya. Amma me hikima? Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya faɗi hikima. Ƙala Malikun wa inna ma zalika makhafata an yanalahu al'adu. Dalili shine don kar maƙiyi ya lalata ƙur'ani, ya wulaƙanta ƙur'ani, sai ya ɗauka ya jefa a cikin najasa, ko ba zai yi ba. To amma malamai sun yi bayani. Wastudilla bihi ala man ta'lim al-kafir al-qur'ana wa bihi qala Malikun mutlaqan. Da wannan malamai suke hujja su ce kar a koyar da kafiri qur'ani, kar a koyar da kafiri mutlaqan. Kuma wa ajazahu Abu Hanifa mutlaqan. Abu Hanifa ya ce ya halatta. Don me? Wanda ya haddace Qur'ani, wa ya ce ba zai je ƙasar aduwi ba? Idan ya je ƙasar aduwi, ai ba sai ya ɗau Qur'ani a takarda ba, yana kansa. An samu sahabbai ai sun yi gwagwarmaya da kafirai, an yi yaƙoƙi a ƙasar kafiran, kuma suka ce ai a iya zuwa. Wa an Shafi'i ƙaulani, ƙauli biyu, ɗaya ce a yi, ɗaya ce kar a yi. Wa fassala ba'dul Malikiya bainal qalili. Malikiya sun bi bayani dalla dalla, idan ƙur'anin ba gaba ɗaya ba ne, juz'i ne, li'ajali maslahati qiyamil hujjati alaihim, za a tafi da shi ne watakila gun hujjoji hujjoji na inda Allah ya yi maganar musulunci da kyansa da kaza, don ya zama hujja akan kafirai, ka tafi da wurin, iya wurin ba komai. An gane ko? Fa'ajazahu, wannan in haka ne ya halatta. Wa bainal kathiri, haka kuma inda yawa ne ba, famana'ahu, ya ce inda yawa ne an hana. Wa yu'ayyiduhu kataba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqal ba'd ayatin. Abin da yake ƙarfafa wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika sashen ayoyi zuwa ga Hiraqal da sauran kafirai irin su Kisra, irin su Muqawqis. An gane? Wa naqala an-Nawawi al-ittifaq ala jawaz al-kitabati ilaihim bimithlihi. Zada ba'dhum man abai kutubi fiqhin fiha. Wasu ka ce a hadda littafin fiqh ma an hana a kai musu kafin. Da sauran dai bayanai da malamai suka yi, wasu ka ce duk littafin shari'a bai kamata a je ƙasar kafirai da shi ba don kasu walakanta shi. Amma arrajihu shine in akwai buƙata ta neman hujja da dalili ga mai tafiyar ƙasar kafiran, ya halatta ya tafi da abin da zai yi hujja da shi. Ina fata an gane. Hadha huwa arrajihu. Annahyu an qatl an-nisa'i wal wuldan fil ghazwi. Shin in an je yaƙi kowa da kowa ake kashewa? An hana kashe mata, an hana kashe yara ƙanana an a cikin wannan yaƙi, kamar da za mu gani. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابن لكعب بن مالك قال حسبت أنه قال إن ابن شهاب ياتي عن عبد الرحمن بن كعب أنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين قتلوا ابن أبي الحقيق.
An qatlin nisa'i wal wuldan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce a je a kashe Ibn Abil Huqaiq, ba Yahude ne, yana taimakon al'umma daban-daban don a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a je a kashe shi, yana neman ranmu, to a je a nemo ransa. A je a nemo ransa. Na a'a, da kita mana. A je a nemo ransa. Aka tafi neman ransa, kuma aka yi sa'a aka kashe shi. Matarsa tana ƙoƙarin ihu a zo a cece shi. Sahabi sai ya ɗaga takobi zai sare kanta, sai ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kashe mace. Abinda karatun yake nuna mana kenan. Ya hana kashe mata a lokacin da ya yi umarni da kashe Ibn Abil Huqaiq wal wuldan, kuma ya hana kashe yara ƙanana. Qal Abdurrahman ibn Ka'ab ya ce, fa kana rajulun minhum, wani mutum daga cikin waɗanda aka aika, an aika mutane da yawa sai su kawo kansa. Ya ce, barrahat bina imra'atun, imra'atu Ibn Abi al-Huqaiq, matarsa tana ɗaga murya. Barrahat ay zaharat sautaha bisiyahi, ta ɗaga murya tana ƙara. Fa arfa'u saifa alaiha, sai na ɗaga takobi akan ta zan sare ta. Thumma azkuru nahya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akuffu, sai in tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kashe mata, sai in kame. Walaula zalika lastarahna minha, ba dan haka ba da mun huta da ita. Da an yi me kenan? Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe mata ba, ya ce da mun huta da ita. Me kenan? Saboda haka duk da tsiyar da mijinta yayi, shi dai ta kare a kansa, amma tana ihu tana taimakon mijinta, ba dan an hana kashe mata ba da an huta da ita ita ma. Mun gane? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Babin jihadi ko ba komai yana ƙara wa masu himma himma a wurin aikin Allah, inda namu jihadin da Allah ya ba mu damar yi yanzu mai sauƙin ne, ko ba ka ba? To zai ƙara mana himma in mun ji yadda magabata suka fafata da maƙiya Allah. Alhamdulillah. Akwai tambaya?
Akan maganan Qur'ani a ba wa kafirai, kaga irin international scholars ɗin nan, in an yi debate haka, sai su ɗau kyautan Qur'ani su ba wa wanda ba musulmi ba.
Shine nace magana ta zama biyu. Mafi yawa translation malamai suke cewa ba komai, wanda ba asalin rubutun larabcin ba ne, ba su translation ko da duka ne. Wasu malamai suna ga ba laifi, kuma hanya ce a yanzu ta wa'azi, ta kira. Don wani aje aka bashi ya karanta a ilmance ya gane, in Allah ya sa yana da rabo sai ya musulunta. To kaji dalili kenan.
Na'am. Wa alaikumus salam. Na'am. Na biyu me ya ce? Mubaya'a. Alaƙarsa? Ah, lalle gaskiyanka. Me alaƙar wancan babi da babin, ko wancan karatu da babin da muke ciki na jihadi? Maganan doki daidai ne, ba matsala, jihadi ake magana. To ana abin da ake magana, idan ka yi wa shugaba mubaya'a, in baka manta ba mun karanta a farkon littafi cewa akwai waɗanda shugaba zai ayyana ya ce wane da wane da wane ku tafi jihadi, ya zama fardu aini a kansu. Mun faɗi wannan? To idan aka yi mubaya'a ga shugaba ya ce cikin sauƙi da tsanani, cikin so da ƙi, to ashe in ka riga ka yi masa mubaya'a, in magana jihadin nan ta zo, in ya ce ka je jihadi, ka ce matarka tana tsohon ciki? Ko za ka faɗa ba? Ba za ka faɗa ba. Alaƙarsa kenan. In ko amaryarka kwananta biyu? A'a, za ka faɗa ba. Alaƙar kenan. Na'am. Wa alaikumus salam. To bismillah.
Ko zan ba da shawari na farko. Ka saba kusan ya zama al'ada idan wata munasaba ta zo akan tunatar da mutane akan wannan munasabar.
Eh.
Na tuna bayan ka rufe tafsiri, ka ware wani rana ta wayar da mutane akan abin da ya shafi sallar azumi da kuma su sawal da dai makamantansu.
Eh. Eh, kai.
Wannan gashi mun shiga yau har kai ga Zulhajj. Akwai abubuwan da ya kamata a tunatar da musamman masu layya da su kiyaye su daga an shiga wannan wata da kuma faɗaitarwa. Ban sani ba ko za a samu wannan lokaci a ɗan mana kafin a yi nisa.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai shawari na biyu, malam.
To ga shi, ina zuwa watakila Litinin bai yi nisa ba abin? Shawarar ka kai Litinin bai yi nisa ba? A to in ko muna da Asabar ko? Sai mu jingina gado mu yi wancan ko mu gauraya. To insha Allah Asabar za mu faɗi wani abu in Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Sai shawari na biyu, kwamitin masallacin nan suna ƙoƙari matuƙa, Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Amma batun maganar sautin nan muna roƙon su su ƙara ɗauko ƙwararru. Wannan rana in ka fita waje yanda ake jin karatun nan yanda ka san wani na'urar duniya aka kawo, amma a ciki wani lokaci na dubi.
A'a.
Ban san ko kunne na kaɗai ba ne yake wannan ba. Eh, waje ya fi kiliya fiye da yadda ake tsammani, amma a ciki
To ina Idris? Ina Idris?
ya kamata a ƙara ɗauko.
Eh? Yau ma an duba. Wai yau ma an zo an duba kuma daga ƙwararrun ko? Ƙwararru daga information.
A canza wasu ƙwararru a nemo wasu.
Har yanzu abin bai yi ba, me ake ciki kuma yanzu? Maganar sauti ba a ciki ba a ji sosai. Eh? O ya yi yawa ne? Ah, to ya yi yawa ku rage mana. In dai ya rage, in dai yawa ne sai a rage, sai a yi magana, in yayi daidai sai a bari. Shikenan.
Tambaya ɗaya ne. A wajen ana kashe yara da mata ɗin nan bai kama maganar tsoffi ba.
An kawo duka za a faɗa. Za a faɗa. Bai zo kai ba ne, amma da tsoho, in ba tsohon na jadu ba, ba a kashe shi a yaƙi. Amma in tsoho ya koyi yaƙi mugu ne baya zuwa, amma iya koya wa kafirai dabarar yaƙi. In aka je da shi za a fara.
Malam, wannan ma za a cire shi.
Ta mun gama ko? Mun gama yanzu.
To.
Lokacin kuma wannan ba batir ne, to da aka kawo batirin wannan kuma ya aka manta ba a cire wannan.
To.